Rayuwata.
Mai saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke farin cikin sake kasancewa da ku a daidai lokacin nan. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka tattauna akan ranar 27 ga watan Mayu, wato ranar yara ta duniya, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Muka kuma leƙa tarayyar Najeriya, inda ake fama da matsaloli daban-daban da suka shafe su, kama daga tsaro da rashin zuwa makaranta da dai sauransu. Aisha Sunusi yarinya ce da ta zama 'yar gudun hijira ƙarfi da yaji ta kuma daina zuwa makaranta.
Muna kira da gwamnatoci, ministoci, mahukuntan duniya su taimaka wa yara wajen abinci da kayan sawa irin 'yan gudun hijira ko kuma wanda ba su da shi, wanda ko suna da shi suna kusa da wanda ba su da shi su taimaka musu.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Bari mu soma da jin ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan an wuni lafiya. Filin Rayuwa ta gidan rediyo Faransa, barka da aiki, ya ƙoƙari. To, ni nawa ra'ayin, abin da nake ganin ya kamata gwamnati ta fito da wani shiri na tallafa ma yara, kamar ma ko da ma ba 'yan gudun hijira ba, akwai wasu wanda iyayensu ba sa iya ɗaukan nauyinsu game da karatu, wasu kuma iyayen za su iya ɗaukan nauyinsu amma a garin ko ƙauyukan ba daman zuwa karatu saboda hare-haren 'yan bindiga, rashin tsaro. Wasu kuma iyayen ba su da ƙarfin sa su makaranta, su kuma 'yan gudun hijira ga su nan a sansani, da wanne za su je?
To, sunana Awal Hudu daga cikin garin Ukur a jihar Filato, Najeriya. To, ba shakka ƙananan yara abun kulawa ne kuma a lura da su. Kira da zan yi ga hukumomi shine su kula da su, su samu abinci mai gina jiki, su samu ilimi domin su zama manyan gobe. Domin an jima ana ce yara manyan gobe, yara manyan gobe, to sai an inganta rayuwansu kafin su zama manyan gobe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Faransa, mai magana Musa Alkazim mai tukunyan ƙarfe Malam Fatori. A gaskiya dangane da halin da yara musamman 'ya'yan 'yan gudun hijira suke ciki, gaskiya al'amarin abun dubawa ne. Halin da suke ciki dole zai jawo taɓarɓarewan tarbiyyansu saboda kasantuwar yadda suka tsinci kansu a ciki, iyayensu ba su da wata madafa ta a zo a gani, sannan kuma su yara duk inda suke idan ya zama iyayensu ba su ɗauki nauyinsu gaba ɗaya ba, dama yana da wahala gaskiya su ba su tarbiyyan da ya kamata. Saboda haka ya kamata dai hukumomi da masu hannu da shuni su taimaka wajen ganin cewa an ɗauki wasu ɓangarori na karatunsu da tarbiyyansu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radio Faransa International, sunana Mama Ila daga jamhuriyar Nijar. Ra'ayina a wannan rana ta 'yancin yara, ya kamata iyaye maza da mata su zanga haƙuri da harkokin yara, domin shi yaro an ce maharin babba ne. To dangance da harkar ƙuriciya ce da sai mu ce mu ta haƙuri da yara. A lokacin wannan rana ina ma kowa da kowa fatan alheri, musamman mu iyayen yara.
A cikin maudu'i na gaba mun sake waiwayan batun dakatar da auren gata da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Neja ya shirya yi wa marayu 100 wanda ya bar baya da ƙura. To sai dai daga bisani an samu fahimtar juna tsakanin ministar da kakakin majalisar, kuma tuni aka gudanar da wannan aure. Ga dai ta bakin Malama Aisha, mahaifiyar ɗaya daga cikin marayun da aka aurar.
Ko wanda aka biya ma aikin hajji sau biyu, wallahi bai kai ni farin ciki ba. Mun gode kuma Allah Ubangiji ya saka da alhairi. Komai da ake buƙata ya zo hannunmu kuma yana hannun 'ya'yanmu cikin ɗakin mazajensu.
To koya kuke kallon wannan lamari? Mai sauraronmu na gaba, jamuji.
Assalamu alaikum warahmatullahi Radio Faransa International, mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Alhamdulillah, mun yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske game da aurar da 'yan matan nan da shugaban majalisa ta jihar Neja ya yi. Allah Ubangiji ya yi masa sakamako da gidan aljanna. Kuma su kuma Allah ya ba su zaman lafiya da mazajensu, ya ba su zuri'a ɗaya ba ya sa a ce gwamma da aka yi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ire-iren su a Najeriya nan ta musamman a jihata ta Kebbi. Allah ya ba mu masu wannan kyakkyawar zuciya su yi koyi da wannan bawan Allah, su aurar da 'yan mata marayu da kuma 'ya'yan talakawa marasa ƙarfi da yawa da yawa, ga 'yan mata nan zube.
Assalamu alaikum, rayuwa ta sashin mata rediyon Faransa, mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, an koma gida birnin Kantagar Hanga. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan yaran uwayensu su gode ma Allah da Allah ya sa wannan mutum ya yi namijin ƙoƙari bisa ga armar da musu 'ya'yansu mata marayu. Ita ko wannan macen da ta ce ministan mata ce, Ubangiji Allah ya shiryar da ita. Gaskiya ba ministan mata ce ba, maƙiyan mata ce. In 'ya'yanta na an kai ma wannan aka ce mata an hwasa, ƙaƙa za ta shiga rayuwarta.
Assalamu alaikum, shirin rayuwata, suna na Yunusa Tanko daga nan Bani in Baka. Yau zan taya iyayen marayun nan murna aurar da su da an kai da aka gudanar da bikin a garin Kwantagora. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Kuma ministan mata ta yi tunani, musamman sarakuna da malamai da suka fito aka zo aka fahimci juna, kuma Allah ya taimaka wannan abin an yi shi cikin rufa asiri ba tare da wani tashin hankali ba. To muna fatan Allah Ubangiji ya ba waɗannan 'yan mata zaman lafiya da ainihin mazajensu.
Rayuwata.
A cikin maudu'i na ƙarshe mun kawo batun shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin bana da al'ummar musulman duniya ke yi. Shirin Rayuwata ya kuma duba irin jajircewar da mata maniyyata ke yi wajen koyon ayyukan ibada. Akan haka kuma muka leƙa jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar domin ganin irin ƙoƙarin da mata maniyyata ke yi. Madam Bizo Zalika Bubakar, ɗaya daga cikin maniyyata a aikin hajjin bana.
Lokaci ne kawai muke jira. Mata ko ina ne kun san suna da ƙoƙari wajen addini ne, ko ina ne dai da an ce mace yanzu nan ga nan ƙarfe 7:30 in ka zo nan wurin kana isko mace unwan shida ko bakwai ta zo tana jira. Ina isko su, muna zauwa ko sai in fara.
To ko menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Ga ra'ayi na gaba.
Assalamu alaikum Radio France International RFI, mai magana Baban Maman Bande. To hakika wannan wato shirye-shirye da ake na aikin haji, to muna yi wa wato mahajjata fatan alkhairi, muna kira gare su kuma ya kamata su kula yi wa wajen ƙasashen mu addu'a. Muna fatan dai su ma mazaje gaskiya za su tashi tsaye su zage damtse wajen wato koyon ibada, domin kuwa gaskiya wannan ayyuka duka na ibada yana da kyau gaskiya mutum ya koye shi ya samu ilimi cikakke domin ya yi ta a daidai. Muna fatan Allah ya sanya albarka.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sha'ibu Abdullahi kuma ina zaune ne a tarayyar Najeriya. To alhamdulillah, shi maganan addini babu namiji babu mace. Daidai dai masana suna ganin ƙalubalen na ɓangaren maza da yake hana su tsayawa su koyi abin da kyau da kyau. Ganin cewa za a fita a nemo abin da za a ci da kuma abin da za a bari a gida da kuma in an tafi abin da za a ɗan riƙa tattaɓawa kafin a dawo. To amma wannan ba zai zama excuse ba, in dai za ka bauta ma Allah to dole za ka tsaya ka yi abin da ya kamata kenan. To wannan baya ga su maniyyata, dole hukumomi su tsaya ai abin da kyau a taimaka ma shi Alhaji kada ya zo ya asarar kuɗaɗe ya je ya dawo babu wani labari.
Sunana Musa Malam Indu Kazo da Magaran Jamhuriyar Nijar, mazauni a birnin Yamai. Ba abin mamaki ba ne duba da mata zama suke a gida musamman wannan lokaci, musamman wannan 'yan shekaru da maza suka tsinci kansu a cikin wani yanayi na damuwa da kuma rashin nutsuwa. Muna fatan dai Allah ya karɓi ibadun nan, Allah kuma ya kai su lahiya ya maido su lahiya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Don Mata koma gare ku masu saurare, ko akwai wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.